Wasan Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda yanzu a cikin wasa biyar da aka ɗiba, inda aka ɗebi Gurmaɗa biyar, Jamawa biyar, wannan wasan shi ne wasa wanda za a yi a yau. Sannan shi ne wasa mafi haɗari a cikin wasannin da aka yi. Duka cikin wasannin da aka yi ƙwara huɗu, duka Gurmaɗa sun yi rashin nasara a cikin wasa huɗu da aka buga. Idan an je an dawo, duk da ana round 3, za a je round 4 da sauran 'yan wasa bakwai na Gurmaɗa da sauran 'yan wasa huɗu na Jamus da sauran ɗan wasa ɗaya na Kudu, shine 'Yar Mage. Inda a wannan wasan da za a yi, Gurmaɗa za a iya cewa yanzu suna da mutum tara a tsaye. Idan wannan wasan an yi shi an gama, nan ne za a iya gane cewa shin Gurmaɗa suna nan tara ɗinsu ko kuma sun koma takwas. Saboda yanzu wasan Dogon Isiya, Dogon Koko Beshi wanda yake a tsaye a daidai wannan lokacin. Yanzu dai 'yan wasan Gurmaɗa waɗanda suke a tsaye su ne kamar haka: na farko Dogon Bahagon Zayyanu, na biyu Sangon, na uku Dogon Dogo, na huɗu Bahagon Ali Kawoji, na biyar Shagon Jango, na shidda Shagon Audun Tunga, na bakwai Bahagon Bahagon Buma. Ina jin waɗannan 'yan wasan su ne 'yan wasan Gurmaɗa waɗanda suke kan tsaye. Damben sarauta yana nan rairaya kawai yake, yana ta rairaya, yana ta yin gaba da baya, inda a can baya duka wanda yake ɗan kallon dambensa na TikTok da sauran wanda bai san dambe ba da yawa yake cewa ai Gurmaɗa sun ci wasa sun gama, su ne za su ci wasa da sauransu. Inda da yawa waɗanda suka san meye wasa, meye sirrin wasa, sun hito sun yi ta faɗin albarkacin bakin, suna ta fashin baƙi akan shi wasa na damben sarauta, musamman an ce da mutum guda za a final, to wasa sai an riga an tashi. Inda a wannan wasan duk da aka yi a wannan sati a cikin damben sarauta, dambe huɗu da aka yi, Gurmaɗa ba su samu nasara ko ɗaya ba. Nasaran ta kasance tsakanin ɓangaren Arewa Jamus da kuma ɓangaren Kudu. Wannan wasan da za a yi na yau, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da shi da wannan Dogon Koko Beshi, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Targaɗe karaya Allah ya kiyaye ya kare, amma faɗuwa ga kowa ta zo to ya ɗauki dangana. A nan nake ce muku mu huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na gida Najeriya da na ƙasashen ƙetare, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A wannan rana da ta yi daidai da ranar Alhamis, ranar da ta yi daidai da afuwa, ranar da ta yi daidai da Friday, Juma'a kenan, wadda ta yi daidai da 10 ga watan shida shekara ta shida, 10 ga watan bakwai shekara ta 2026. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan a cikin garin Ogere. Nake ma kowa da kowa lale marhaba. Wannan shiri ne wanda yake baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa, matuƙar ba zagi ba, cin mutunci ba, cin zarafi. Yakan baiwa supporter ɗan kallo tura saƙo wurin ‘yan uwansa supporter ko kuma wurin mai gidan dambe ko zuwa ga ɗan dambe. Ɗan dambe ma yake ba shi dama ya tura saƙo zuwa a sauƙaƙe zuwa ga mai gidan dambe ko kuma ɗan dambe ɗan uwan shi.
Kamar yadda kuka sani a baya, har yau har kullum ana ci gaba da buga damben sarauta na jihar Kano, inda fa dambe ta yi zahi, dambe ta ɓaci, an raki baƙo ya dawo. To ganyo fa ya birkice ma dami, inda Jamawa fa suna nan suna karan aiki, inda a can a baya kamar yadda ake ta ganin Gurmaɗa suna da mutum 13, wasu su ce 13, wasu su ce 12. Ana ganin Jamawa suna da mutum uku, afuwa, suna da mutum huɗu, Kudawa suna da mutum ɗaya. Sai aka je aka ciro cikin mutum 12, amma bari mu ɗauka akan mutum 12, tunda dai wasu na cewa mutum 13, dai na fi sanin cewa dai mutum 12 na gani a tsaye a lissahe a su ɓangaren Gurmaɗa. Aka je aka ɗauko mutum 12, mutum biyar a ciki, sai aka ba Jamawa, aka haɗa su da Jamawa domin su buga dambe. To a damben farko, kamar yadda na gaya muku a baya, Bahagon Yahaya Tarasa Yar Mage ya samu nasara bige shi a cikin wannan damben sarauta. Gurmaɗa cikin mutum 12 sun zan saura mutum 11. Dambe na biyu, Garkuwan Yahaya da shi da Autan Mamman. Garkuwan Yahaya, Autan Mamman ya samu nasara gare shi, shi ma damben sarauta ne, sun koma saura mutum 10. Sai Shagon Agan Tsare da shi da Ayi Kullum, shi ma Ayi Kullum ya yi nasara a kan shi, duk da ba kisa ba ne, amma ya cire shi, ya rage saura mutum tara. A cikin mutum tara sai shi Dogon Ɗanladi na Geza ya yi rashin nasara a hannun Dogon Shamsu, ya rage mutum takwas kenan. Yanzu dambe guda ya rage wanda yake a cikin mutum 10 da an haɗu waɗanda za su yi dambe biyar, dambe guda ya rage wanda yake Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda zai buga wannan damben da shi da Dogon Koko Beshe, wanda an ka fi sani da Dogon Isiya. Wannan wasan, a cikin wasan biyar da aka ɗiba, wannan wasan shine wasa wanda ya rage. To wala Allah, ya za a yi wannan wasan sai an riga an tashi. Gurmaɗa za su yi nasara a wannan wasan ko Jamus za su yi, Alasan zai bi sahun sauran 'yan uwansa? To wannan kuma Allah ya bar ma kansa sani. Idan an yi wannan wasan an ƙare, wasa ya rage mutum bakwai, mutum bakwai suke da saura. Su kuma mutum bakwai ɗin nan su ma za su fito filin daga, a ɗebo mutum biyar a ba su 'Yar Mage da Dogon Shamsu da Ayi Kullum da Autan Mamman da shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Dogon Shamsu, a sake haɗawa. Idan an sake haɗawa kuma, a nan ne za a ƙara rairaya. Da yake gaskiya masu zahin Gurmaɗa za a iya cewa duka duka su suka fi yawa a can ɓangaren hutu da suke. Masu ƙarfi da masu lokaci na Gurmaɗa, tunda ire-iren su Bahagon Ali Kawoji duka suna ɓangaren hutu. Shi ma Sangon na Bahagon Ali Kawoji shi ma yana gidan hutu, ya ɗauki hutu, yana can yana hutu zaman shi. Irin su Dogon Dogo shi ma yana can yana hutu abin shi. Irin su Shagon Jango shi ma can zamansa yake yi, hutu yake yi. Irin su Dogon Bahagon Zayyanu duka hutu suke yi, suna can suna hutu, wasan bai kawo gare su ba. Da ire-iren su Ɗan Bahagon Buma shi ma yana can hutu suke yi, duka wasan bai riga ya kawo Ga gare su ba. To, wannan dai wasan yanzu ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Wannan su ne jerin 'yan wasa da kuma wasannin da anka yi waɗanda anka samu nasara a ɓangaren Gurmaɗa.